Cikin wani yanayi na alhini ne, kwamishinan 'yan sandan Kano Ahmad Ilyasu ya bayyana min dabarun da suka bi wajen ceto waɗannan yara masu ƙarancin shekaru.
Bayanin da aka bamu akan cewa ga wani yaro can an sato shi. Bayan sun sace shi, suka ce a basu miliyan 12. Ba san cewa ma da 'yan sanda suke magana ba. Muka ɗauki kuɗi muka basu. Cikin kuɗin nan akwai abin da muke saka, a inda ka tafi da kuɗin za mu san inda kake. Muka yi ta hulɗa da su sai da suka kai mu Ningi, muka samu wannan yaro, muka haɗa da yaron da kuɗin da muka basu, muka kama su, muka dawo da yaron nan Kano. Ana dawowa da wannan mutumi, ashe makwabcin baban wannan yaro ne.
Galibin waɗannan yara dai ba su jin Hausa saboda jimawarsu hannun ɓarayin. Wannan dai guda ne daga cikinsu da a baya ake kira da Faruk, yanzu kuma ya koma Ema Adiyoka.
My name is Onyedika.
What was your name before?
Faruk.
Are you Muslim before?
Yes.
To koya iyayen yaran suka ji lokacin da suka yi arba da yaran nasu?
Farin ciki da murnan godiyar Allah. Usman ɗana aka sashe shi on 14 August, kimanin wata 2 kenan yau.
Eh, abun ya zo mun ne kusan kaman ba saboda ka san duk abin da ya faru kusan shekara 5. To kuma Allah cikin ƙarfin ikonsa na zo same shi, kuma na ga shi ne wanda gaskiya na yi wa Allah godiya.
Wallahi na ji daɗin da bai taɓa misaltuwa ba. Na ji daɗi, na ji daɗi, na gode Allah. Allah ƙara musu ƙwarin gwiwa. Allah ka fito da 'yan baya lafiya su.
Yawaitar batun satar yara ƙanana da 'yan kwanakin nan na neman jefa tsoro da razani ga zukatan iyaye, ganin cewa wasu daga cikinsu an sace su ne lokacin da suke hanyar makaranta. Malam Babangida Umar wani uba ne a birnin Kano da ke nazarin zamantakewa.
Yanzu kaga akan zuwa kwashi yaran nan a kai su wani ɓangare, a je a mai da su wani abu. To kaga nan za mu iya ɗauka cewa za su mai da yaran nan wasu mutane ne wanda za su dawo mu kuma su yaƙe mu, su kuma su kauce, saboda ba ƙaramin musifa za ta biyo ba, saboda ai burinsu yau a ce Musulmi da Kiristoci suna faɗa a ƙasa.
Masu sharhi dai a nan Najeriya na ganin matsawar mahukunta da al'umma ba su sauya sabon tsarin zamantakewar ba, to fa akwai fargaba abin da kaje ya zo a nan gaba. Makamancin irin wannan dai ya taɓa faruwa a 'yan shekarun baya, inda aka samu wata budurwa 'yan kabilar Ibo ta biyo wani saurayinta har jihar Kano da zummar ɗaura musu auren sunna. Batun da ya nemi haifar da sa'in sa tsakanin gwamnatocin wasu jihohi a kudanci da na arewaci. Daga ƙarshe kuma aka miƙa matashin ga mahukuntan wata jiha a kudancin Najeriya, inda aka zartar masa da hukunci. To yanzu a iya cewa dai ya rage ga na mahukuntan jihar Kano da wannan lamari ya faru ga 'ya'yanta. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano a Najeriya. Cikin wani yanayi na alhini ne, kwamishinan 'yan sandan Kano Ahmad Ilyasu ya bayyana min da ba.